Jama'a, kun sani da gantale gantale, kwana 2 kun ji ni shiru, soyayya na faɗa, amma yanzu na fito. Kawai ina gantali na TikTok, ina na faɗa, inna lillahi wa inna, me nake gani? Wannan sai nake ganin kaman mama. Aka ce wai mama za ta aure Isa Ali Pantami malam. Ah, ya kana cikin alkhairi ni kan dumu dumu. Yanzu nan ina gantali na a TikTok na gano, na ce a to kila mutane na ba lalle kun gani ba kuma. Na ce bari in kawo muku. Kar ku manta, follow me for no reason. In na samo cikakkun labaran ma ni zan miƙo muku. Yanzu ai na fito ko? Na fito wallahi, zan kawo muku cikakkun labaran, bari in je in dawo.
O'o, duniya 'yar akuya, wato idan mutum ya biyo duniya, wa'adinsa bai yi ba, sai dai mutanen gari su ji ana cewa ai wane ya cimma sa'i. Dududu yaushe Buharin ya mutu? To ga nan matarsa wacce ita yake so, da ita aka ci daula, da ita aka ci komai da komai. To yanzu gashi ta fito, ita Fantama take son aura. Haba mama, ki riƙe wa tsoho aiki mana, ki bari a haɗa a lahira. Amma yanzu kya zo ki ƙara wani auren kuma? Iya dai ruwa dai an mora ai. Kai, wayo ni Allah.
An ce Aisha Buhari, matar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za ta auri Sheikh Isa Ali Pantami. Don Allah don Annabi kai mana sharing ɗin bidiyon nan da reposting don saƙon mu ya ringa isa inda ya kamata. Labarin bogi ne, in ji tsohon mai yaɗa labarai ko kuma mai magana da yawun Buhari, kamar yadda aka faɗa a cikin wannan labaran. To, mu har ko da yaushe muna kira ga al'umma, don Allah don Annabi ku daina yaɗa mana labarin da ba shi da tabbas, ko kuma labarin da ba shi da majiya mai ƙarfi, ko ba shi da wani tushe makama mai ƙarfi. Mu ringa ƙoƙari muna yaɗa abubuwan da za su ringa zama mafi alkhairi a tattare da mu a cikin jama'a. Mu ringa yaɗa abubuwan da za su zamo alkhairi a tattare da mu. Ba wai mu ringa kawo abubuwan da mutane za su ringa shiga cikin ruɗani ba, ya ringa zama ta ya za a yi mutane su ringa yadda da irin abubuwan da kake kawo musu a matsayinka na social media, ko matsayinka na mai kawo musu abubuwan da za su yadda da kai, ko a matsayin wanda suka yadda da shi. Mu ringa ƙoƙari muna kawo abu sahihi wanda muke da ingancinsa, muke da tabbaci a kai, ba sai mun faɗa a zuwa ƙaryata mu ba. In an ƙaryata ka, ya zama kana da hujja a ƙasa. Wannan shine a taƙaice. Peace and love, is your boy Bebe Jotu. Let's keep pushing, Nigeria will better. Aure sunna ne, ko ma wane ne za ta iya aura, amma
Yake ta yawo a social media a cikin wannan satin, ku biyo ni ku sha labari. Cikin satin nan fa abubuwa guda biyu ne suke ta trending a social media, amma ku biyo ni, bari mu fara da na farko. Farkon fa shine Aisha Buhari kwamin kwanakin baya ta fito ta yi raɗe raɗin da cewa wani malami yana son ta, amma ba za ta fito ta bayyana sunansa ba. Kuma idan ba ku manta ba, kamar da labari ya fito ya bayyana da cewa fa idan fa har bai daina takura mata ba fa, to fa za ta fito ta bayyana sunansa a social media. Kwatsam sai nake ganin da cewa labaru yana ta trending a gidan jaridu, ban tabbatar da labarin ba, amma na ga wannan hotunan suna ta yawo a social media, cewa fannan da ba da jimawa ba Sheikh Ali Isa Pantami ba zai auri matar marigayi, wato Buhari, abin Muhammadu Buhari. Shin wannan labarin shin da gaske ne ko kuma dai yaɗawa ake, zancen mutane ne ya maɗiɗi ake a social media? Kuma shine America ta turo da jiragen
Tabbas rayuwar Baba Buhari ita kaɗai ta isa ka tsaya ka tsaye ka tsam da wannan rayuwar da muke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-duniya'u mata'un, duniya wuri ne na jin daɗi, wanda ke ƙara da cewa wa khairu mata'un, ƙarshen jin daɗi, almar'atu saliha, shine ka samu mata ta gari. Yanzu ku duba gani fa, duk iya soyayya da aka buga, iya love ɗin da aka sha, da kwalle-kwalle da komai, yanzu ku duba ku gani, mata tsohon shugaban ƙasa yanzu muke ganin cewa wai ta amince za ta auri a wani daga cikin yaran tsohon a marigayi mijinta. Ba wai na ce ba mata ce ta gari ba, a'a, ina nuna muku muhimmancin cewa ka tsaya duk abin da kake ya zamanto cewa ka tabbatar da cewa ka samu wani abu ta hanya mai kyau, ka gina kanka. Dan duk wani abu da kake yanzu a rayuwa, waɗanda suke hawa maza hawa mata sai sun samu kuɗi ta hanyar daidai da hanyar ba daidai ba, su nake jawo kunne ta wannan hanyar. Kun gani dai, duk soyayya ka da waye, ƙarshe dai ka je ka yi aure, ka sami yara, ka sai mota, kai waye. So fa za kana mutuwa za a iya shafe babunka amma manta da kai. Ba wai ina against ɗinta ba ne akan za ta aure shi, amma dan Allah babu mama, ke uwar mu ce, including shi kansa Pantamin, ki yi haƙuri dan Allah in kin ji kin tadda baba, ku sake yin auren ku a can. So mu shawarar da muke bayarwa kenan.
Ba wai na ce ba ta daidai ba, a'a, ni na ce dan Allah ta yi haƙuri. Allah Ubangiji ya sa ma wannan labarin labarin ƙarya ne.
Game da wannan magana da take ta yawo, wani malami ta ce wani babban malami yana ta zawarcinta, in bai bari ba kuma za ta tona mashi asiri. To ni ina kallon wannan magana ta fuskoki da dama. Na farko dai, bata faɗi suna ba sai ta sakaya. Me yasa ta sakaya? Shin shaci faɗi ne koko da gaske ne? Idan da gaske ne, me yasa aka sakaye sunan? Domin sakaye sunan shi yasa mu yanzu za mu yi magana. Wallahi da ta faɗi suna, ni ba zan magana ba, ba zan magana ba, sai a bar shi ya magana ko kuma 'yan midiya su tattauna matsala. Amma da kika yi shiru, yanzu wani ma tunanin shi zai tafi can wajen wani malamin da bai da alaka da irin wannan shishigin da kwaɗayin da cusa kai, don ba kike ce kina san shi, shi yake cusa kai. Kuma kila tana ganin faɗa a public shi zai sa ya shiga taitayin shi ya ja baya. Ruwa ta yi ta yi da shi da alama, tunda har da abin da aka fito public, to maybe an daɗe ana warning, ana nuna cewa ni ba sa'an ka ba ne ko makamancin haka. So kuma bai bari ba, kila shi yasa ta fito public maybe, domin ba za ka fara fitowa public ba a normal circumstances, sai idan abun a can yaƙi sai ka fito public, saboda ya zama cewa zai zama tona asiri in bai bari ba. Wannan shine abin da yasa kila ta fito public, ko kuma ya zama ita ma tana so ta nuna ita ma fa kasuwarta har yanzu tana da kasuwa. Allahu alam. Amma in ba haka ba, to tabbas ba a ce yayi laifi ba dan ya nemi mata shugaban kasa ko kuma tsohon shugaban kasa. Amma me yasa sai ita? Tambayar da zaka yi ma kanka kenan. Shin tarbiyyar ta ya gani? Kamar yadda manzo Allah ya umurce mu a hadisi, ya zaba mana fazfar fi zati dini. Shin Aisha na da wannan siffan addinin ne da ya gani ta fi kowa, har da 'yan matan unguwarsu da zaurawan unguwarsu da na garinsu, da ya tsallake ya tafi Abuja neman mata tsohon shugaban kasa? Me ya gani? Wannan magana ita ce ya kamata malamai suke faɗa ma wasu cewa ƙwarya tafi ƙwarya. Ban ce fa ya laifi ba, ko waye, ban ce ya yi laifi ba, amma dai dukkan wanda ya auri matar da take sama da shi, to na farko zaka same shi ƙasanta. In dai a tattalin arziki ne tana sama da shi, to zaka, tunda ba ita tace tana son shi ba, kai kace kana son ta, to ko sai ka zauna ƙasanta. Na ɗaya kenan. Kaga mutuwar zuciya, kamar yadda wasu dama suke ganin 'yan siyasa sun mai da malamanmu wasu daga ciki zuciyarsu ta mutu. To yanzu kuma a ce wai an fara bin matan 'yan siyasan nan in sun mutu ana zawarci, kana tunanin tunda ba ita ta neme ka ba, ba za ta yi tunanin kwaɗayi ya kai ka ba? Maganar gaskiya fa, ba za ta yi tunanin cewa ka tsallake duk matan Najeriya? Shin me tafi su? In kyau ne, akwai wanda sun taka ta sun fita. In budurci ne da yarinta, akwai wanda 'ya'yan cikinta ne ba su yi aure ba. Akwai tarbiyya, an fita, kai ka sani. To ban san menene ba. Wannan abubuwan uku dai su ne hadisi ya ambata mana ana neman aure saboda su, sai kuma dangantaka. To amma dangantakan nan, shin ita ce manzo Allah ya zaɓan maka? Sai a fazfar bi zatid din. To saboda haka in daudawa, in bera na da laifi, wallahi daudawa ma na da wari. Mutum ya kama mutuncin shi, ƙwarya ta bi ƙwarya. Wannan ba hadisi ba ne, amma kuma magana masu hankali ce. In ta hau akushi, to wallahi za a faɗo ba nauyi. Saboda haka ni ina ganin irin wannan haɗin mafi yawa su ke sakkowa su ce suna son ka, har ma a ja a ja ka nuna tafi ƙarfin ka, ita tana nuna a'a ai ita ke, to sai a daidaita. Amma kai ka kutsa har ma ta fito, tun da ka ji ta fito, to ba an daɗe ana kada red card cewa a'a, nan ba wajen zuwan ka ba ne. To kuma ni gaskiya bana tunanin abin da ta faɗa ma ya dace ita ma, saboda na farko dai, duk lokacin da ka ɗauki wani kashi ka yaɓa ma wani gungun mutane ba tare da ka ayyana wanda ya ma laifin nan ba shi kaɗai, to duka mutanen nan za a zaga. Misali, ka nuna wani gida ka ce nan gidan ne aka yi cikin shege, duk ɗan gidan da musamman mata ma, to ka kashe masa aure, ba wanda zai nemi aure a gidan, musamman in ya kasa gano wace ce. To ni ina ganin ka ɗauki kalmar malinta ka ce wani malami ya gara ma ki ayyana sunan shi ma ya fi sauƙi da a ce kin yi wani karatun kurma kawai kin yi shiru kin wuce. Kowa da malamin da zai hango, ka gani, kowa da malamin da zai hango. Wani ba tunani gare ba sosai, zai je ɗauko wani wanda baya da alaƙa ma da irin wannan kwaɗayin. Duk wanda ya faɗi magana irin wannan, ya ce wani malami, har ta ce wani babban malami, to hakika ta ɗauki wani babban bargo ne na malinta ta shafa ma duk wani malami, har da malamanmu da muke ganin suna da mutunci, wanda ni na san ko rantsuwa zan yi, irin waɗannan malaman ba za su taɓa yin wannan abun ba. Misali, Sheikh Tijjani Guruntum ba zai taɓa irin wannan abun ba. Wallahi ni ina tunanin Sheikh Tijjani Guruntum, a yadda na san shi da kama mutuncin shi da taka tsantsan da rashin kwaɗayi da kankan da kai, ba zai wannan ba. Sheikh Haifan, Abdulrazak Yahaya Haifan ba zai taɓa yin irin wannan ba. Amma malaman Abuja, a to wannan kam bani da assurance gaskiya, ko assurance ban iya ɗauka bale in rantsi. Akwai wani malami wanda da yana ta kuka, yana ta kuka, ana cutar talakawa, aka kaza kaza, har alƙunuti yake yi, har alƙunuti ya masu Umar Musa da Jonathan. Amma tunda aka bashi wani mukami yayi ya gama, ana zaluncin fiye da wanda ake yi da, yayi shiru, baka jin shi. Aka ya sauka, ya ci gaba da girmama waɗannan da suka yi zaluncin nan, yana ɗaukar su iyayen gidan shi a siyasa. To ina tunanin ma, ni a tunani na fa, shine yake da wannan abu, shine yake yin wannan, yake wannan sunsunan shi shine ni a tunani na fa kenan. Yawa, kuma ban kama suna ban. Ka kama suna, to kaga kai ka faɗi suna, ni ba ruwa na ba, ni na faɗi suna ba. Kuma inda cin amana al'umma yayi, da za mu faɗi suna. To amma tun da tsakanin su ne, ni ba zan faɗi suna ba. Amma dai dan a wanke malaman mu, shi yasa na ɗan yi jirwaye da kamar wanka. Yawa, amma malaman mu na Allah a gane cewa ba za su yi irin wannan ba. In Allah ya da ba za su taɓa yin irin wannan ba, ba za su je inda mutuncin su zai zube ba, duk da halal ne, amma ba za su je su kutsa kansu. Gate crasher, Bature yana ce ma irin wannan gate crasher, gayyan na soli. To Allah ya sauka. Allah Ubangiji ka ba mu contentment, ka sa mu yadda da a matsayin mu, kuma ka sa mu daina kwaɗayi, mu daina son duniya har ya zo ya sha mana kai, har idan mu ya rufe. Allah ka ba mu mafita a halin da muke ciki a Najeriya, musamman arewa. Dattawan mu, Allah ka sa su yi kishin wannan yanki, su zo su rungumi matasan su, a tashi don ceto wannan yanki da.